Assalamu alaikum masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu na Tozali. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Tozali a Yau. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu, shirin Tozali a Yau shiri ne da ke zuwa muku tun daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Tare da ni Maryama Idris da kuma abokiyar aiki na
Firdausu Musa ɗan Tsoho. Kamar da kuka sani masu kallon namu, wannan shirin namu na Tozali a Yau shiri ne da muke kawo muku abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. To a yau ma ba za mu bar ku a baya ba, ko in ce ba mu sa kafafun ku ko gwiwan ku suka yi ƙasa ba. To a shirin namu na yau dai muna tafi da abubuwa kamar su fitattun manyan arewa, mace mai farin jinin mu na ranar Laraba, sai kuma labarai da dumudumin su kasuwancin mu a yau, mu da yaran mu, kwalliyar zamani, kiwon lafiya da ma albam ɗin bukukuwa.
To masu kallon mu, ba a nan kaɗai muka tsaya ba, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kamar su girke-girken mu masu sauƙi, labaran nishaɗi, uwar gulma da kuma dandalin nishaɗi. Amma kafin mu kawo muku wannan daɗaɗɗen shirye-shiryen namu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kun san ba za mu daɗe ba, saboda haka ku zauna ku gyara zama ku jira mu, muna nan dawowa.
Shirin Sarauniyar Girkin Tozali shiri ne da za a fara haskawa a gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan dekodar StarTimes Channel mai namba 183. Shirin Sarauniyar Girkin Tozali shiri ne na gasar girke-girke wanda za su kasance a gasar za su kasance zaɓaɓɓu ƙwararru a duniyar girke-girke. Shirin zai kasance yana da matakai daban-daban inda za a rinƙa zaɓen waɗanda suka cancanta. Kuma a ƙarƙashin shirin za a yi zaɓi inda za a fitar da sarauniyar girki. Domin ɗaukar nauyi ko tallata wannan hajar, za ku iya kiran wannan lamba da ke kan akwatin talabijin ɗinku. Za ku iya neman mu a shafinmu ta yanar gizo a adireshin mu ta Instagram a Tozali TV, adireshin mu ta Twitter a Tozali Mark 10, adireshin mu ta Facebook a Tozali Magazine, adireshin mu ta email a Tozali Magazine.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV.
Sunana Adam A. Zango. Ku ci gaba da kallon Tozali TV.
Sunana Umar M. Sharif. Ku ci gaba da kallon Tozali TV.
Tozali TV.
Ta masu kallon mu, da fatan dai kun saurari wa'annan muhimman kanin labaran namu yadda muke kawo muku abubuwan da ke faruwa a ƙasar mu ta Najeriya. To yanzu za mu je shirin namu na gaba wanda shine fitattun manyan arewa, inda muke kawo muku bayanai akan fitattu na manyan arewa wanda suka yi fice da wanda suka ba da ɗimbin gudunmuwa a arewacin Najeriya da ma ƙasar gabaki ɗaya. To yau dai a cikin wannan shirin namu na fitattun manyan arewa mun kawo muku wani fitacce wanda an kira sunan shi dole ma an san shi. Kiji na ce dole ma an san shi, duk dole ne ba
Ga wanda ba su sani ba kuma ba sai su iya.
Kai Firdausi, kowa ya san wannan.
To a kira mana mu ji ko wane ne.
To na san masu kallon mu kuna cikin zumuɗi kusan wane ne fitaccen namu na yau. To ba kowa ba ne illa Sheikh Khalifa Isiyaka Rabi'u. Ai na ce miki kowa ya san shi.
To kin farfaɗo mana da kun cikin kai mu ɓangaren Sheikh ne a wannan.
Insha Allahu.
Wannan satin ma idan na tuna ma a ranar in ce Litinin kenan kin kawo mana shi ma ɗaya daga cikin in ce fitattun malaman namu ne na musulunci.
Gaskiya kam, kuma yau shi ma haka din ne.
To
Wannan malami ne na musulunci sosai kuma babban ɗan kasuwa wanda ya fice a Najeriya ma gabaki ɗaya.
To bari mu saurari takaitaccen labari game da wannan Sheikh namu.
Sheikh Khalifa Isyaku Rabi'u malamin addinin Musulunci ne kuma shahararren ɗan kasuwa ne wanda ya daɗe yana ayyukan taimakawa al'umma a lokacin rayuwarsa. An haifi marigayi Isyaku Rabi'u a shekarar 1928 ga iyalan Muhammadu Rabi'u Ɗantinki, wanda mai wa'azin addinin Musulunci ne daga Bichi cikin jihar Kano a Najeriya. Daga shekarar 1936 zuwa shekarar 1942, marigayin ya halarci makarantar allo ta mahaifinsa, inda aka horar da shi kan Kur'ani da Larabci. Daga nan ya tafi Maiduguri domin ƙaro ilimi, kuma bayan ya gama karatunsa a can ne ya dawo gida da niyyar yin aure. Bayan ya yi auren kuma ya tafi Zaria gidan wani shahararren malami mai suna Malam Na Iya, inda ya samu shekaru 2 yana ɗalibta. A shekarar 1949 ya kasance malamin addini mai zaman kansa, inda yake koyar da Larabci da Alkur'ani ga ɗalibansa, kuma a cikin ɗaliban akwai Ibrahim Musa Gashash. A farkon shekarun 1950, Malam Isyaku Rabi'u ya fara kasuwanci duk da cewa bai bar koyarwa ba. Ya kafa wani kamfani mai suna Isyaku Rabi'u and Sons a shekarar 1952. Da farko, kamfanin ya fara da zama dilan kayan kamfanin UAC ne, wanda a wancan lokacin ke kasuwanci akan kekunan ɗinki da littattafan addinin Musulunci da kuma kekuna. A shekarar 1958 kamfanin ya sami bunƙasa bayan da aka kafa masaƙar Kaduna Textile Limited, kuma kamfanin na Isyaku Rabi'u and Sons ya zama ɗaya daga cikin dilolinsa na farko. Marigayin ya zama babban dilan kamfanin a arewacin Najeriya, kuma a shekarar 1963 shi da wasu 'yan kasuwa daga Kano suka haɗu don kafa kamfanin Merchants Trading Company. Wannan kamfanin ya jurewa gasa daga kamfanoni da ke shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje. Ya kuma kafa wani kamfanin mai ɗinka kayan sawa a shekarar 1970. A lokacin da aka fara siyasar Jamhuriya ta biyu, marigayi Sheikh Isyaku Rabi'u ya goyi bayan jam'iyyar NPN wadda ta mulki ƙasar. Kamfanin da marigayi ya kafa na Isyaku Rabi'u and Sons a matsayin kamfani mai kasuwancin gine-gine da harkar inshora da na banki da kuma saye da sayarwar filaye. A shekarar 1970 kamfanin ya zuba jari cikin harkar haɗa akwatuna da jakunkuna, kuma wannan wani haɗin gwiwa ne da wasu masu zuba jari daga Lebanon. A shekarar 1972 ya kafa masaƙar Bagauda Textile Mills. Bagauda Textile Mill, wasu masu saƙa zannuwa da kayan yunifom, inda daga nan ne ya kafa wasu kamfanoni da ke kasuwanci a ɓangarori daban-daban na tattalin arzikin ƙasar. Wasu daga cikin sassan sun haɗa da kasuwancin kan kifi, da harkar gidaje da filaye, da siga, da kamfanin da ke samar da kayan motoci musamman na Daihatsu. Amma saboda faɗuwar darajar Naira, kamfanin ya mayar da hankalinsa wajen ƙere-ƙere da kasuwancin kaya. Marigayi Isyaku Rabi'u ya rasu ya bar mata, 'ya'ya har da jikoki masu yawa, kuma a cikin 'ya'yansa akwai Nafi'u Rabi'u wanda shine babban ɗansa, akwai kuma babban ɗan kasuwan nan Abdulsamad Rabi'u wanda shine shugaban kamfanin BUA. Akwai kuma Rabi'u Rabi'u mai kamfanin jirgin sama na IRS Airlines, da Naziru Rabi'u, da Quraish I Rabi'u, da Makiu Rabi'u, sai Abdullahi Rabi'u, da Muhammad Rabi'u, da Daha Rabi'u. Kuma a fili yake cewa gidan marigayin na cikin gidaje mafi girma duk faɗin Kano. Banda fagen karatun addini da kasuwanci, marigayi Sheikh Isyaku Rabi'u ya yi fice wajen ayyukan taimako wanda ya sa mutane da dama ke ƙaunarsa. Malam Isyaku Rabi'u sananne ne ɗan ɗarikar Tijjaniya, kuma yana ɗaya daga cikin manyan almajiran Sheikh Ibrahim Inyas Kaulaha. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙan Sheikh Isyaku Rabi'u, amin.
To gaskiya Maryam, kin kawo mana fitacce, domin wannan malami ya kasance malamin addini wadda baya nuna ɓangaranci, baya nuna in ce ƙabilanci da ma addini a yanayin abubuwansa. Kuma banda haka ya zama abin koyi ga mutane da yawa, kuma mutum ne wanda yake faɗakar da kawunan mutane, musamman ma a ƙasar mu na Najeriya da yanzu faɗace-faɗace tsakanin addini yanzu ya shiga cikin lamarin namu, wanda yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta. Ya kasance ɗaya daga cikin malamai wanda suke wayar da kan mutane game da wannan faɗace-faɗacen, amma kuma gaskiya mun yi babban rashin wannan malamin, domin malami ne wanda mu ce mun yi rashin sa.
Gaskiya kam, kafin dai rasuwar marigayi, kowa dai ya san shi da aikata alkhairi, kuma da yake ya zama kasancewar shi babban ɗan kasuwa kuma attajiri, ya ba da gudunmawa da taimakonsa sosai ga musamman ga 'yan mutanen jihar Kano, wanda alkhairinsa ya bi ta ko ina, ya shige sassa sassa, ko ina dai an san shi a faɗin duniyar ma, duk ba Najeriya kaɗai ba ya yi suna, wanda yanzu ma har kin ga kafin bayan rasuwansa ma har yanzu sunansa na tashe, kuma yanzu nan zuri'ansa ma duka babu wanda bai san su ba a sanadiyar aikata alkhairin da Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu ya yi.
Ƙwarai da gaske. Tabbas kin kawo mana fitacce a cikin manya, domin wannan in ce ya game da kika ce dole ma kowa ya san shi, ga wayanda ba su ma san shi ba game da wayannan ce tattauna da muka yi da kuma takaitaccen tarihin da muka kawo, da fatan dai yanzu kusan wane ne Sheikh Khalifa. Yanzu dai za mu je ga shirin namu na gaba, ko me muke tafi da shi?
To masu kallon mu, shirin namu na gaba ba kowanne ba ne illa mace mai farin jinin mu a yau na ranar Laraba. Kuma mace mai farin jinin mu a yau ba kowa bace illa Hajiya Turai Yar'adua, mai girma Hajiya Turai Yar'adua, matar shugaban ƙasa na da mai rasuwa Alhaji Umaru Musa Yar'adua.
Kwarai da gaske kin kawo mana na mace mai farin jinin namu, domin tabbas in ce Hajiya Turai ta kasance mace mai farin jini tun lokacin mulkin wato marigayi kuma mijin nata wato Alhaji Umaru Musa Yar'adua.
To kamar yadda kowa ne ya sani, Fidausi, Hajiya Turai Yar'adua mace ce ta mata ce ga Umaru Musa Yar'adua wanda ya gaunan Katsina. Daga baya kuma daga bisani a shekarar 2007 aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa na Najeriya. Bayan kuma daga lokutan dai har zuwa shekarar 2010 da ya rasu, gaskiya ta yi tashe sosai, kuma ita ma ta ba da tata gudunmuwar, musamman lokacin da bashi da lafiyar nan, ta zama mace irin mai ƙarfi da ta jajirce gaskiya.
Jajirtacciya.
To wanda ba kowace mace bace za ta iya yin wannan ayyukan da ta yi, a ce mijinki babu lafiya kuma ƙasa guda na kan shi, amma ki ga taimakon da ta yi da gujiba-gujiban da ta shigo ta yi, ta yi nan ta yi can, ga zazzaɓin mijinta, ga kuma Najeriya ga baki ɗaya yana kansu. To ita wannan dai Turai Yar'adua an haife ta ne a ranar 26 ga Julin 1957 a garin Katsina, inda ta yi primary ɗinta a Katsina kuma a Kankiya kenan, kuma ta kuma yin secondary ɗinta a Kankiya, inda ta je ABU Zaria, wato Ahmadu Bello University, jami'ar da ke Zaria, ta yi digiri ɗinta a kan harkar yare. Ta dai koyo akan yare ne, inda ta koyo Hausa language kenan. Kuma daga baya ta zo ta auri Umaru Musa Yar'adua.
Tsohon shugaban ƙasa kenan.
Suna da yara bakwai, mata biyar, maza biyu tare da shi.
Kafin rasuwarsa kenan.
Kafin rasuwarsa. Kuma abubuwan da in haka kira Hajiya Turai Yar'adua, abubuwan da ake fara tunawa shine wannan jajircewar tata da ta yi, da ta nuna ƙarfin zuciya lokacin da mijinta yake da Allah ya ƙaddara mai rashin lafiya, da yake ƙasan waje, kuma ga Najeriya, gashi nan dai yadda Najeriya lokacin kowa yana tunanin a'a zai rai ba zai rai ba lokacin. Gaskiya ta nuna ƙarfin zuciya yadda ba kowace mace bace za ta yi haka. To gaskiya kuma lokacin kin ga a lokutan 2007 zuwa lokutan 2010 inda Allah ya ƙarshen mulkin mijinta, gaskiya Turai Yar'adua ta zama kamar irin kallabi tsakanin rawuna, irin ta zama hamshakiyar matar shugaban ƙasa wadda ta nuna ƙwarewa sosai akan harkar mulki.
Kwarai da gaske, banda haka ma Maryam, wato Hajiya Turai Yar'adua ta kasance a lokacin zamanin mulkin su ita da mijinta kafin rasuwar shi ta kasance mace wadda take tallafawa sauran mata.
Gaskiya.
Gaskiya a ɓangaren tallafi ba a batta ba, ni ba ma faɗa ba, ni ba jiyau ba ne, ni ganau ne, domin ga yanayi irin yadda idan kana kallon talabijin ɗinka a koda yaushe zaka dinga gani irin gudunmawa da take bawa mata, yara, talakawa da sauran abubuwa. Gaskiya ba a bar ta a baya ba a wannan ɓangaren.
To gaskiya kin ga dole ta zama mace mai farin jinin mu a yau, saboda gaskiya mai farin jinin ce, ta taimaki rayuka da yawa. Shi yasa har ila yau in aka kira Hajiya Turai Yar'adua za ki ga dole za ki ga murmushi a fuskan mutane, kin kam ta yi taimako.
Tabbas maganan ki dutse.